شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصمه، ومن
نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. باك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Ka ba shi guda ɗaya.
Ci gaba da karatunmu na tafsirin Alkur'ani mai girma a wannan wata mai albarka, watan Ramadan, a wannan masallaci mai albarka, Masjid Kitabu Sunna ala Manhajin Salafiya, unguwar Tashan Dan a Tashan kuma unguwar Jugwal kenan, ko ba haka ba? Unguwar Jugwal, ko ban ga dan tashan na Fulani ana ba. Unguwar Jugwal, garin Biu, jihar Borno. Masha Allah, unguwar mu ta gado kenan. Muna daren Asabar, Allah ya kaddara mu yi azumi 9, muna daren 10 ga watan Ramadan, hijira Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina 1444, daren Asabar kenan. Ya zo daren 1 ga watan 4, watan April, an gane ko, miladiyar shekara 2024 da uku. A nan Suratu Yusuf, yau a wannan a shekarar shine zaman mu na tara kenan. A jiya mun yi walamma fasalat al-iru qala abuhum inni la ajidu riha Yusuf laula an tufannidun. Arama, bismillah, ka sake tashiwa kanta.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم. ولما فصلت العير قال أبوهم إني لأجد ريح يوسف لولا أن تفندون. قالوا تالله إنك لفي ضلالك القديم. فلما أن جاء البشير ألقاه على وجهه فارتد بصيرا. قال ألم أقل لكم إني أعلم من الله ما لا تعلمون. قالوا يا أبانا استغفر لنا ذنوبنا إنا كنا خاطئين. قال سوف أستغفر لكم ربي إنه هو الغفور الرحيم. فلما دخلوا على يوسف آوى إليه أبويه وقال ادخلوا مصر إن شاء الله آمنين. ورفع أبويه على الأرش وخروا له سجدا. وقال يا أبت هذا تأويل رؤياي هذا تأويل رؤياي من قبل قد جعلها ربي حقا وقد أحسن بي إذ أخرجني من السجن وجاء بكم من البدو من بعد أن نزغ الشيطان بيني وبين إخوتي إن ربي لطيف لما يشاء إنه هو العليم الحكيم.
Walamma fasalat al'iru qala abuhum inni la ajidu riha Yusuf. Lokacin da a yaran nan ko fatakan nan ko matafiya akan raƙuman nan suka fita, qala abuhum, sai babansu ya ce inni la ajidu riha Yusuf, lalle ni haƙiƙa ina jin ƙanshin Yusuf, laula an tufannidun, da ba don tufannidun ba. Walamma fasalat al'iru qala abuhum inni la ajidu riha Yusuf. Babansu ya ce ina jin ƙanshi Yusuf. Jiya mun yi bayani annabawa suna da ƙanshi nasu na musamman. Mun kakkawo misalai, kawai ɗaya za mu ƙara. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama lokacin da ya rasu, sai na Abubakar ya zo ya shiga har gidan manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam, har ɗakin da annabi yake, sai ya fito yana cewa ɗibta hayyan wa mayyitan ya Rasulallah, ya kai annabi, a raye kana ƙanshi, a mace ma kana ƙanshi. Wanda ya nuna annabawan Allah akwai ƙanshin da suke da shi na musamman. Shi yasa baban su Annabi Yaqub alaihi salam ya ce ni haƙiƙa ina jin ƙanshin ɗana Yusufa, laula an tufannidun. A wannan laula an tufannidun dukkanin sa mun fassara a jiya. Akwai fassarar maluma daban-daban. Sa'idu ibn Jubair da Dhahak suka ce ma'anarsa laula an tufannidun yani laula an tukadhibun, ba don za ku karyata ni ba. Dan Laraba suna iya faɗin fanat a matsayin kazib ko fanit a matsayin kazib. Suna cewa afnada ifnadan, yani kazzaba kizban ko kizbatan. Afnada yani kazzaba, yayi ƙarya. Sannan kuma wasu ka ce laula an tufannidun shine laula an tuqabbihun, da ba don za ku muna namun ba. Ibn al-Arabi shi ya ce laula tudaifu ra'ayi, shine abin da ake nufi. A taƙaice Annabi Yusuf ya ba da rigarsa a je a jefa a fuskar babansa domin idonsa zai buɗu. Duk da ya ce fa'alƙuhu ala wajhi abi, amma yana nufin ala aini abi. Don za ka ga Bahaushe yana ciwon ido sai ya ce fuskarsa yana ciwo. An gane ko? An yi kinaya ce, an ambaci fuskar amma ana nufin idon. Yanda ana iya ambatan sama, a ce sama yana sauka, amma ana nufin ruwan sama ne yake sauka. Wa anzalna sama a midraran, Allah ya ce mun saukar da sama ganga ganga, ma'ana ruwan sama. To shi yasa ma Al-Hasan al-Basri ya ce laula anna Allah ta'ala a'lama Yusuf bidhalika lam ya'lam annahu yarju ilayhi basaruhu wa kana alladhi, wato da ba don Allah ya tabbatar wa Annabi Yusuf ka ba da riganka ya jefa idon babanka zai buɗu, da ba don Allah ya gaya masa haka ba, ba zai ma san hakan zai faru ba. Shi yasa ya faɗi abun babu ma insha Allahu, don Allah ne ya ce a yi hakan idon zai buɗu. A lokacin da ayari suka fita, baba ya ce ina jin ƙanshin Yusufa, laula an tufannidun, da ba don za ku ƙaryata ni ko zautar da ni ko raunata ni ko wani abu makamanci haka ba. Wallahi sai jikokinsa ko waɗanda suke tare da shi a lokacin da ya ce yana jin ƙanshin Annabi Yusuf, sai ce tallahi, na rantse da Allah. Suka ce mun rantse da Allah. Abin da ya sa muka ce suka ce tallahi don ƙalu ɗin jam'i ne. Suka ce mun rantse da Allah, innaka lafi dalalikal qadim, kai baba kana cikin batanka Daɗaɗɗen ɓatan nan. To wannan me suke nufin yana cikin daɗaɗɗen ɓata? An gane ko? Ɓata kishiyar kuskure ko zautuwa, ko ɓata kishiyar shirya. An gane ko? In suna nufin ɓata kishiyar shirya, wasu malamai suka ce wannan kalmar su ɗin zai fi muni, dan na ɗaya babansu ne, na biyu annabin Allah ne. Ka ce annabin Allah yana kan ɓata, kaga wannan babban hatsari ne in kana nufin ɓata kishiyar shirya. To shi yasa malamai suka tattauna menene suke nufin kana cikin ɓatarka da ɗaɗɗe. To a nan akwai maganganu daban-daban na malamai. Magana na farko, maganar Abdullahi ibn Abbas da Ibn Zaid, suna nufin ɓata kana cikin kuskure, don su a iya tunaninsu suna ɗaukan Yusufa ya rasu. Kana cikin kuskure baba, kana zata wa wanda ya mutu cewa yana raye. Saboda haka dalal ba ɓata suke nufi ba, khata, kana cikin kuskure. Wannan shi ne maganar farko. Ai lafi zihabin an tariqi sawab, ka bar hanyar da yake daidai na tunani. Haka Ibn Abbas da Zaidu na gaya muku a nan suka ce lafi khata'ikal madi min hubbi Yusuf la tansa, kana cikin kuskurenka na baya, kana matuƙar son Yusuf, ba ka ƙyale shi, ba ka manta da shi. A raye Yusuf, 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 yanzu babu shi sama da shekara 30, Yusuf, Yusuf. Dalal kenan ana khata, kuskure ne na kallafa ranka akan son wannan yaro. An gane ko? Wannan malamai suka ce in kana ganin wani yana da farin jini, bari ka kashe shi ka dishe farin jinin don ka yi farin jinin, to shi fa zai tafi ne da farin jininsa, farin jinin ba dawowa gare ka zai yi ba. Shi yasa za ka iya ga wani yana takara, yana neman matsayi, sai ya sa wasu su kashe abokin hamayyarsa, to sai ya ga kuma farin jinin bai taso ya dawo kan shi ba. Yanzu gashi nan Yusuf yana raye, babansu Yusuf, Yusuf, sun yi ƙoƙari sun kawar da shi yanzu sama da shekara 30. Yanzu ga dattijo ma ya ce shi fa yanzu ma ƙanshin Yusufan yake ci. Kaga a da ɗin ma bai ce yana jin ƙanshi ba. Yawwa, kaga bal sawwalat lakum anfusukum amra, ya ce har ma ce fa sabrun jamil. An gane ko? Shi yasa aka ce ka zama mutumin kirki, kullum za a tuna ka. Lokacin da ɗan uwan Yusuf shi ma aka riƙe shi, da aka zo aka ce an riƙe Binyamin, madadi ya ce ya asafa ala Binyamin, sai ce ya asafa har yanzu mai ala Yusufa. Wato don ka sani ƙaunar baya tsufa. Wa biyaddat ainahu min al-huzni wa huwa kadhib. To yanzu ko ya zo ya ce musu yana jin ƙanshin Yusuf, kaga dole wayannan su ce yana cikin kuskure don yana cikin jikokinsa ne. Kaga su ba su da labarin an haɗu da Yusuf har ya ba da riga, yanzu rigar na kan hanyarsa na tahowa daga Misra zuwa garin Kan'ana. Kaga su ba san da wannan labarin ba. To kaga su jikoki ne, su an haife sun taso babansu yana Yusuf, Yusuf, amma ba su taba ganin shi ba. Ba zamanin hoto ba, balantana su ce akwai hoton shi, ko su suna tunanin in akwai shi ai ya kai ya bayyana. To kaga shi yasa suka ce kana cikin kuskuren ka daɗaɗɗe na kallafa ranka akan son wanda baya raye. Aye. To shi ne abin da suke nufi, ba wai bata kishiyar shirya ba. Wannan shi ne fassara ta farko. An gane ko? To shi yasa suna magana ta uku, maganar abinan, maganar Muqatil, ma'ana kana cikin dalalin qadim, dalalikal qadim, yani ashiqa wal ana, kana cikin fama da wahala tun da kana ta tunanin abin da ba mai yiwuwa ba. Ko mu haɗa da magana ta huɗu, kana cikin mahabbatikal qadima, soyayyarka tun da soyayyan nan na Yusuf ka kwallafa wa ranka, ka ƙi cire shi a ranka.
Alhali babu shi a raye. Su a ƙashin gaskiya sun ɗauka Yusuf ya rasu. Wayannan da yanzu ake tattaunawa ba san 'yan uwansu a birni sun yadda Yusuf yana raye, sun yi ido huɗu da Yusuf ɗin ba, kuma suna kan hanyarsu ta dawowa gida da labari mai daɗin ji. An gane ko? Wannan jama'a wayanda suke magana nan, banu banihi, ‘ya'yan ‘ya'yansa ne, jikokinsa ne, kuma jikokin suna ƙanana. Muna iya cewa ba su mallaki hankalin kansu sosai su san darajar baban babansu na tsabtace maganganun da za su gaya mishi ba. An gane ko? Yawwa. Tallahi innaka lafi dalalikal qadim. Mun rantse da Allah kana cikin daɗaɗɗen batarka. Jama'a, idan tsanani ya yi tsanani, sauƙi yana dab insha Allah. Dattijon nan yanzu ya rabu da Yusuf sama da shekara 30. Da shekarar da zai ga Yusuf ya shigo sai ya makance kuma. Yanzu gashi nan saura awanni kalilan, yau ko gobe ko jibi ko gata ko nan da kwana 9 ko wata, zai ga Yusuf ko ya ce yana jin ƙanshinsa. Wanda kaga har ga Allah ‘yan uwansa, jikokinsa da suke tare da ba su da labarin Yusuf ɗin yana raye, za su zaci hauka ne, za su zaci kuskure ne, za su zaci tsantsan soyayya ne. Ka san tsantsan soyayya yana sa abin da babu ka ce akwai. Kaga ta mutu, an je an binne da shi fa gawar masoyiyarsa, amma har ya gama rayuwarsa, yaushe za ka yi aure? Sai ce yana jiranta ta dawo. Ka je ka karanta kissar Majnunu Laila. Duk haukan da Majnunu Laila ya yi akan son Laila, jama'a, bai aure ta ba. Shi yasa in ka bi tarihi, yawancin soyayya da aka yi mai tsanani ya ɗauke hankalin duniya, sai ga ba yi auren ba. Ya sa yi wanda ya girka soyayya ya sha wahala ya yi reno daban, ko ba ka ba? Wani kuma mai sa'a zai zo rana ɗaya sai a jingina wancan, sai ya ɗauka ya gaba. Kaga shi ya yi reno, ai ya yi reno. Ka dubi irin soyayya da aka samu tsakanin Ibn Zaidun da Wulada Bintul Mustakfi, amma an yi soyayya, an sha roma, amma bai aure ta. Shine mai baitin adha tana'i badilan min tadanina wa naba an ɗebe luqyana tajafina. Wanda suka karanta adab sun sani. Ɗibtun wa ɗibna fa mabtalla jawanihuna shauqan ilaikum wala jaffat ankum amanina, yakadu hina tunajikum dama'iruna yaqdi alaina al'asa laula ta'asina. Wato ya so ta so na tsanani, har ma in za ta ɗinka kaya, tana ɗinka kaya dogon jallabiya, a sake jan kamar yadi 10 a ƙasa, irin na Queen Elizabeth ɗin nan, an gane ko? To amma in ta ɗinka yadin nan, sai an kawo ya cika shi da rubuce-rubucen baitocin soyayya. Haka ya je prison, za ka ga da safe in ya fito yana brush, sai iskar safe tana kada har zautuwa, yana aikan iskan safen ya isar da gaisuwarsa: ya nasima sabahi balli tahiyyati. Hadari in an daura, sai ce mu yankin mu ba ma buƙatar ruwa, ga gonansu yana bushewa fa. Sai ya ce ya ke hadari, ki je garin su masoyiyar tawa, ki yi musu ruwan sama, mu ki bar mu, walwuddu yasqina, soyayya yana shayar da mu. Kaga yana hana yan garin su ma ruwan sama, shi soyayya yake shayarwa ban da su. Ya zo shi dan talaka ne, yana son yar minista Wulada Bintul Mustakfi. Kuma duk madaran soyayya nan, duk amon soyayya nan, ya ƙarasa da zaman kurkuku don kar ya bata musu lissafi, jama'a. To kaga haka lamarin yake. Shi yasa in kana da abin da kai ta wuridi sosai dai, Allah ya sa dai a yi lamarin da kai. Don da yawa wani da muka sun raina, wani ya zo a ɗauka, wani ma yana daman mu, wani yana can, wani yana can, wani yana can. Sai Allah ya taimake ka, tun abin da ka miƙa hannu ka yi shekara da shekaru, mufti, ka zo ka ɗauki kayanka. To shi kenan, in Allah ya kaddara za ka aura insha Allah ta'ala. To shi yasa kenan A nan suka ce son da ka kallafa wa Yusuf, kana cikin kuskurenka da ɗaɗɗe, suna ganin kamar Yusuf ɗin baya raye, yaya zai kaddara wa kansa haka? A nan Ubangiji Ta'ala sai ya ce falamma an ja albashiru alqahu ala wajihi fartadda basira qala alam aqul lakum inni a'lamu min Allahi ma la ta'lamun. Falamma an ja albashir, lokacin da mai albishir ya zo, ko ka ce albashir sunan wanda aka bawa rigan ya zo ya wurga. Wasu ko suka ce a babban sun ne wanda wasu suke cewa sunansa Yahuda, duk da babu nasu da ya kira suna. Wasu suka ce albashir sunansa ne na yanka. Wasu suka ce a albashir don ranar yana ɗauke da albishir, babban sun kenan. Yadda ya ce shi ya ɗau rigan baƙin ciki da jinin Yusuf ya kai wa baban, to shi yau zai je da rigan farin ciki don idon baban ya buɗu. Falamma an ja albashir, lokacin da mai albishir ya zo, alkahu ala wajihi, sai ya jefa a kan fuskar baban. Amma ala wajihi suka ce ala ainihi, a bisa idonsa. Fartadda, sai ridda kenan. Basira. To bari mu dawo baya kafin nan, kafin ku tuna. Falamma an ja albashir, me bambancin falamma ja'a da falamma an ja'a? Kun ga wannan an ce an ja'a da ja'a, ya ce falamma ja'a, yayin da ya zo. Wasu malamai da yawa suke cewa falamma an ja'a da falamma ja'a duk ma'anarsu ɗaya ne. An ɗin ma za'ida ce. Me za'ida? Kawai an sata ne don ƙarin tilawa da samun haruffa guda biyu. In ba Ramadan ba ka samu lada 10 10, 20, in a Ramadan ka samu lada 200, amma ba ta da ma'ana a wajen. Da ita da babu ita duka ɗaya ne. An gane ku? Wannan shine ra'ayin yawancin malamai. Amma akwai malaman da suke ganin gaskiyar magana, a ce a cikin Ƙur'ani akwai abin da Allah zai kawo ba ta da ma'ana, ba zai kawo ma hankali ba. An gane kuka ce ga wani abu da shi da babu shi duk ɗaya, suka ce gaskiyar magana ba zai ba. Allah ya fi ƙarfin ya kawo abin da ba shi da ma'ana a cikin Alƙur'ani. An gane ku? A shi yasa suka ce duk lokacin da kaga kalma ko fi'e, ma'ana kalma a Larabci ana ƙara masa harafi, ma'anarsa yana me? Yana ƙaruwa. Ƙarƙashin irin maganar da suka yi a kamar faɗin Allah fa masaluhum ka masalin lazi da naran. In an ce, suka ce an ce auƙada naran, ya kunna wuta, istauqada naran, shi ma ya kunna wuta, wai duk ma'ana ɗaya. Suka ce ina auƙada wannan is an ƙara alif, an ƙara sinun, ba za a ce ma'anarsu ɗaya ba. An gane ko? Ya ce auƙada naran, ya kunna wuta, istauqada naran, da kyar ya kunna wutar. Ka ɗau ashana kyastawa ɗaya cas sai ta kama, to wani auka da naran. Damuna damunan nan kayi kayi ya karye, ka ɗauko wannan kan ya karye, sai ka zo ashanan ƙarshe kafin ya kunnu, wannan sace istauka da naran, da kyar ya kunna wutan nan, kuma yana kunna ta kuma sai ta mutu. Shi da zahaban lahu bi nurihim kenan. Auƙada ya kunna ba wahala, istauqada ya kunna amma bil mashaqqa. Haka suka ce in kalma ya ƙaru, in harafi ya ƙaru, suka ce lalle ma'ana zai ƙaru. Shi yasa suka ce falamma ja albashir, masu wannan maganar suka ce ya bambanta da falamma an ja albashir. Ƙara an ɗin nan ya ƙara ma'ana. In ka ce falamma an ja albashiru, yayin da mai albishir ɗin yana zuwa, yana zuwa, an ɗin ya zan nuna yana zuwa, alkahu alawaji, bai yi komai ba sai jefa a fuskar baban.
Amma in ka cire an, falamma ja albashir, yayin da mai albishir din ya zo, alqahu ala wajhihi, ya zo dai daga baya, ya zo ya jefa a fuskarsa, ba wai immediately, ba wai yana zuwa ba. Mai yiwa da ya zo ya ajiye rigan, sai ya ce wa matarsa, "Ke, ki kai min ruwan wanka." Ta ɗuma, ko ba ka duk rigan aje, aka yi ruwan wanka, ya je watsa ruwa, ko ba haka ba? Ya zo ya ci abinci, ta girka masa abinci ya ci, ya ce, "Bari in huta, gajiyan tafiya." Ya kwanta yi barci ya huta, ko ba haka ba? Ƙarshen ta da safe washe gari sai ya zo ya gaida dattijo, sai ya jefa a fuskarsa. To in ka cire an ɗin kenan ba take aka yi ba. Allah sa sun cire janareto. Yawwa, kun fahimci wannan? Saboda haka yanzu za mu tabbatar da an ɗin ko za mu cire? Za mu tabbatar. Yawwa, don in mun cire zai nuna bai farin ciki da zuwan wannan ba. Don mu sani fa, shi da suka fita ma da 'yan uwansa ɗin, shi ya riga su zuwa fa, ya riga su zuwa, don shi kama hanya yi da gudu. Su 'yan uwan ne da ayari suke tafiya da ayarai, amma shi baban ruga gudu ya yi, shi wannan mai albishir ruga gudu ya yi. Ai tunaninmu zai bamu ba abin da zai yi in ya zo face ya fara jefa wannan rigan. A ce misali gashi nan mahaifinka ba shi da lafiya, wannan cutar yana da barazana a kan rayuwar shi, an yanke tsammani, shi kenan an baka wani magani, an ce tabbas kana zuwa kana bashi zai warke. Ai na san zaka ce kamar ka fire a sama. Shi yasa malaman lugha suke kawo wani abu nan na wasa ƙwaƙwalwa, an gane ko? Ga wasu gayu uku sun buga waye za a ba wa yarinyar, an gane ko? Su uku 'ya'yan sarki ne, babba da tsaka-tsaki da ƙarami, amma ba dole ba ne mamarsu ɗaya. Shikenan sai suka ga su ba 'ya'yan sarki ba, su 'ya'yan sarki ne. Sai suka ga wata suka ce suna son ta, suka zo takara, aka buga aka buga, bai yi ba. Sai 'yar sarki ta kwana, sai aka ce kowannen su kai ya tafi yawon duniya, wai ya nemi abun ban mamaki, wanda ya zo da abun da ya fi birgewa shi za a ba sa yarinyar. Ɗayan da ya je yawo sai ya samu wani kallo-kallo wai. In ya kalli kallo-kallon, duk abin da yake so ya gani a duniya zai gani. Ɗayan kuma ya samu wani buzu wai, in an shimfiɗa duk inda kuke so ya kai ku, yanzu nan zai kai ku. Na ukun kuma ya samu wani abu ne, duk jinyar mutum ko da yana shure-shure ne, ya taɓa shi zai warke. Sai suka haɗu a wani ƙasa, kowanne yana faɗan ga abin da ya gani. Sun zauna suna hira, wanda ce na samu kallo-kallo, wanda ce na samu buzu wane jirgi, wanda ce na samu laƙani na warkar da mara lafiya. To shi da wai aka ce wa mai kallo-kallon, "Ka duba mana masoyiyar mu yanzu me take yi?" Kun ga inda aikinsa zai aiki ko? Yana hanga yana dubawa, sai ce, "Wallahi ba ta da lafiya, a kwantar a tayar, mutu kwakwai rai kwakwai." Zaka ce, "To yanzu ya za, ina mai buzu?" Ya ce, "Gani na." Sai a ce, "Shimfiɗa." Sai suka hau su uku, sai ga su nan a gida. "Ina mai taɓe-taɓe?" "Gani nan." Sai ya taɓa ta, sai ta warke. Sai ya taɓa ta, ta warke. Kowa sai ce, "Ana ahaqqu biha wa ahliha, ni na fi cancanta." Wanne ya ce, "Da ban gano ba za ku san me ake ciki ne, ai mutuwa za ta yi." Wannan ko ya ce, "To da ka gano, wa zai kawo ku in ba buzuna ba?" Wannan ya ce kuma, "Don ya gano, don an kawo ku, wa zai yi maganin in ba ni ba? Kai kuma da maganin ka, in ba a gano ba a kawo ka ba, me ya za ka yi?" Malam Shaibu, wa za a ba shi ne? Me kallo kallo na? Malam Shaibu ko ya ce wai mai buzu. To yanzu an ba mai kallo kallon, cutan ya tashi ba. Yanzu kai ne babanta, In kai ne babanta, ko cuta mai tashi tashi ne, za ba mai tafi da. Amma in ba mai tashi ba kan gwanda gwanda, amma in cutar mai tashi ne ba za ce za ba mai magani na. Malam, ka je mu ko? To shi kenan, kai wa mai wayan za ka bayar mai maganin, don Malam Shabu yana da shago magunguna. Abin tare da ku. To shi da kenan, kaga anan kowa ma da gwanin ta, amma wayancan din an ce su haƙura don kare ka gaba tsakaninsu, ta da gidansu ɗaya. An gane ko? Eh, jazakallahu khairan. Shi da kenan Allah ya ce falamma an ja albashir luqahu ala wajhihi, sai ya jefa wannan tufafin a fuskar dattijo nan Annabi Yaqub, ma'ana a kan idonsa, a kan idanuwansa. Fartadda basira. In an ce fartadda, an ɗauke sa daga arriddatu. Ya ce arridda lugha arruju'u an tariqin ladhi ja'a minhu. Ka zo wuri sai ka koma ta hanyar da ka zo, sai a ce ka yi ridda. Wani alluganci kenan. Ka je kasuwa, hanyar da ka bi ka je, ka dawo ta wannan hanyar. Ka je masallaci, hanyar da ka bi ka dawo ta nan. Shi yasa ake cewa mutum ya yi ridda. Ai yanzu an haife sa asalinsa Kirista ne, ba a cewa ya yi me, ya yi ridda, don bai taɓa yin musulunci ba. Amma in musulmi ne sai ya zo ya zama Kirista, sai a ce ya yi ridda, ma'ana ya biyo hanyar musulunci, yanzu ya baro musuluncin ya koma ya bi hanyar da ya biyo ya yi baya, ya je ya sauka daga kan wannan hanyar ya kama wani hanyar. To idan ake fartadda basira, shine da yana gani ne, daga baya ya makance. To yanzu tun da ya makance ya warke, fartadda, sai ya dawo halin farko, ya dawo sawunsa na farko, basiran yana gani. Yanzu kamar muna tare da Malam Umar Makaho ana, to kaga shi da girmansa ya makance. To kaga duk ran da ya warke muna masa wannan addu'ar, to sai a ce irtadda basira, tunda da yana gani ya rasa ganin, sai daga baya ya dawo. To shi da kenan fartadda, sai baban ya dawo basiran da ganinsa. An gane ko? Eh, sai yake cewa a wannan lokacin, falamma an ja albashiru alqahu ala wajihi fartadda basira, sai ya dawo yana gani. Yanzu farkon abin da Annabi Yaqub ya yi, yanzu haka abu ɗaya yaron nan ya yi, amma ya haifar da abu biyu. Na ɗaya, ya buɗe idon baban. Sannan kuma na biyu, baban ya yi tozali da rigan Yusuf. Ya yi ga rigan ɗansa Yusuf. Kaga wannan ya fara samun albishir cewa Yusuf yana raye. Farko ya fara jin ƙanshi, yanzu rigar ya iso wajen shi, an jefa, ya zama silar buɗuwar idonsa da ikon Allah. Sa'an nan kuma bugu da ƙari, yanzu gashi nan kuma ya yi tozali da rigar, kuma ba sai an gaya mana ba, ya ji labari mai daɗi. Malamai suka ce tun lokacin da Annabi Yusuf alaihi salam ya ba da rigar, bai taƙaita a kan rigar kaɗai ba. An gane ko? Ya haɗa rigan da kayayyaki na alfarma. An gane ko? Ya haɗa rigan da ababen hawa wanda su ne baban nasa da danginsa za zo, tun da ya ce wa tuni bi ahlikum ajma'in. Ai ba zai ce wa tuni ba, an gane ko? Sai ya zo da abin ɗaukansu. In ma zamanin raƙuma ne, zamanin dawakai ne, ya shirya ababen hawa na ƙasaita, na alfarma, da sirjinsu da komai, a yi amfani da su a ɗaɗɗauko su, duk da ba a damu su ɗibi kayayyakin ɗakinsu ba, don sabon gida, sabon kaya, sabon rayuwa. An gane ko? To shi da ke da abin da ake duba a nan. Allah maɗaukin sarki ce falamma an ja albashiru alqahu ala wajhihi. Akwai abin da wasu malaman tafsiri suke ambata, kamar na gani a Zadul Masir fi ilmin tafsir, na gani a tafsirin Qurtubi, Yahya ibn Yaman ya samu daga Sufyan, Allah alam bi sihhatihi, lamma ja al-bashir ila Yaqub, lokacin da mai albishir ɗin nan ya zo wajen Annabi Yaqub alaihi salam. Mai tada janareto ya je ne? To, ya zo da wannan wajen Annabi Yaqub alaihi salam, an gane ko? Sai ya ce wa babansu Annabi Yaqub, ala ayi dinin tarakta Yusuf? Kafin ya jefa a fuskar shi, akan wani addini ka bar Yusuf? Sai ya ce alal Islam, na bar Yusuf akan musulunci. Sai ya ce al'ana tammatin ni'ima, yanzu ne ni'ima ta cika. Ka san duk wanda ya riƙe musulunci, ya daure ya riƙe, daga baya ko ni'ima zai sauko mishi. Shi sama Allah ya hada al-yawma akmaltu lakum dinakum, sai me? Wa atmamtu alaikum ni'imati, yanzu ne ni'imar ta cika. Wannan kenan. A nan wasu malamai kuma suka ce lokacin da mai albishir ya zo wajen Annabi Yaqub, an gane ko, bai samu komai a wajen Annabi Yaqub ba. Kuna fahimta? Bai ma jefa kayan ba, amma yana zuwa sai ya tsaya a gabansa, Allahu alam. Da ya tsaya a gabansa, sai mai albishir ɗin ya ce, mai albishir ɗin sai ya ce, ya ga dattijo na yana zaune, in ma cikin 'ya'yansa mai albishir yake ko a bare. Da ya shigo wajen dattijon, ya ga ba komai a gaban dattijon, sai ya ce wa dattijon, a me za ka bani na tukwici na abinci? Sai dattijon nan ya ce, wallahi ma asabta inda na shay'an, ba abin da za ka samu a wurinmu. Wa ma khabazna shay'an munzu sab'a layal, yau dare 7, kwana 7, mako guda, ba masa ba waina, ba abin da muka dafa a gidan nan. Dole su ce masana wa ahlana durru a wancan tambaya tafiyar mana waje ina bi za ta musja. Dattijon nan ya kai kusan sati jama'a ba hura wuta a gidansa ba, sai dai a yi wasu dabarbaru, a ci wasu ganye, a yi kaza. Wahala ya yi wahala, sauƙi ya kusa. Sai dai sai ya ce wa wanda ya zo masa albishir ɗin, to ya ce na zo maka da babban albishir. Sai ya ce sai dai in kana so zan maka addu'a. Sai a mai albishir ɗin ya ce yi min addu'a. Sai ya ce hawwana Allahu alaika sakaratul maut, Allah ya sauƙaƙa maka mayan mutuwa. Ai wannan Ƙurɗubi da ya kawo wannan sai ya ce ƙultu, Ƙurɗubi ya ce sai ni na ce wa hadha du'a min a'zami ma yakunu min al-jawaiz. Ai wannan addu'ar ba tukuncin da yafi wannan, ka yi kyakkyawan ƙarshe, Allah ya sauƙaƙa maka fitar rai, ba za ka shiga cikin wannan zi'a da garka ba, sai dai ka shiga wannan shida na shida. Ba za ka shiga fa wa kaifa idza tawaffatuhumul mala'ikatu yadribuna wujuhahum wa adbarahum. Yace wannan addu'a ce mai tsada. Kai Qurtubi ya ce wa afdalul ataya wa zakhair, ai wannan shine fiyayyen kyauta da ajiya da mutum zai aje da ya amfane shi a gaba. An gane ko? A wannan jama'a, in wannan maganar ya inganta, wannan ya nuna sunna ce tun da ba zamanin Annabi kaɗai ba, yin tukwici ga wanda ya maka mai albishir. An gane ko? Akwai hadisin Ka'ab ibn Malik, wani hadisi mai tsayin nan, ko a Riyadus Salihin mun karanta shi, ko a Siyawu Sita akwai littattafan da mun karanta shi a ciki. Hadisin Ka'ab ibn Malik, Ka'ab dan Malik, a wancan hadisin ya yi maganar cewa yana ba da wani dogon labari na fashinsa zuwa yaƙin Tabuka lokacin da ya makance. An gane ko? A ƙarƙashin nan kaga wannan addu'a addu'a ce mai tsada. Sannan ko yake nuna ana yi wa juna albishir. Ka'ab bin Malik sun yi wajen kwana 40 zuwa 50, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya hana a yi musu magana su uku, saboda ba su tafi yaƙin Tabuka ba.
Amma da aka zo aka yi masa albishir, Allah ya saukar da ayan Ƙur'ani, an yafe masa. Ka'ab bin Malik ya ce ya faɗi ya yi sujudu shukur, sannan ya yi tukuici ga wanda ya zo ya masa albishir. Tukuicin da ya ma, tufafin jikinsa ya bayar, ya nemi aron kaya a makota ya sa. To kaga wanda ya nuna ana tukuici a halin da aka yi wa mutum albishir. Falamma an ja albashir alqahu ala wajhihi, ku bar shi kawai. Lokacin da mai albishir ya zo, ya jefa shi akan fuskarsa, fartadda basira, sai dawo yana gani. Qala alam aqul lakum inni a'lamu min Allahi ma la ta'lamun. Qala, sai Annabi Yaqub ya kalli jikokinsa, ya kalli ‘ya'yansa, ya ce alam aqul lakum, shin ban gaya muku ba, inni a'lamu min Allahi ma la ta'lamun, na sani daga wajen Allah abin da ba ku sani ba. Malamai suka ce don a take an samu canji da aka jefa wannan kyallen a fuskarsa na rigar Yusuf, ba wai idon kaɗai ya buɗu ba fa, abubuwa da yawa ya faru. Dahak ya ce raja'a basaruhu ba'da la'ama, ganinsa ya dawo bayan ya makance. Wa quwwatuhu ba'da dha'fi, ƙarfinsa ya dawo bayan rauni, take sai ya ƙarfi, domin ɓacin rai ya lankwasa shi, ya tankwara shi. Sa'an wa shababuhu ba'da al-haram, sai ƙuruciya ya dawo mishi. Ba wai ya dawo saurayi shakaf ba, dama baƙin ciki ne ya sa ya tsufa sosai, sai jikinsa ya dawo daidai da shekarunsa yadda ya dace. Wa sururuhu ba'da al-huzn, baƙin cikinsa, farin cikinsa ya dawo bayan yana cikin baƙin ciki. Lokaci ɗaya Allah ya yaye masa. Wannan yana nuna matsaloli yana samun ka, sai Allah yana kallon ka, wani ya same ka, wani ya ƙaru, wani ya ƙaru. In ya tashi kuwa rana ɗaya sai ya yaye maka. Kana nan, kana nan, sai ka ga danganka ya faɗi. Kana nan, kana nan, sai ka ga kan ɗakinka ya kwashe. Kana nan, kana nan, sai ɗaki ya rushe. Kana nan, kana nan, sai ka je ka kama haya. Daga nan ko rana ɗaya sai Allah ya maka hanyar miliyan 100, sai duk wayannan matsalan sai su zama tarihi. Kaga dattijo nan gidansa yanzu daga yau za a daina babu babu, ba abinci, ba kaza, duk yanzu an wuce nan jama'a. Ya haifi ɗa ɗan albarka, zai kawo ƙarshen matsalan nan gaba ɗaya. Don irin kalamin Yusuf, wa atuni bi ahlikum, ya ce me ajma'in, da wanda uwarsu ɗaya da wanda ba uwarsu ɗaya ba, duk a taho da su, duk a taho da su. Duniya ya zo sabo fil. To shi ne kenan Allah maɗaukakin sarki ya ce falamma an ja albashiru alqahu ala wajihi fartadda basira. Sai ya dawo yana gani, komansa na ƙarfi da walwala da menene duka ya dawo. Ƙala, ga abin da ya ce wa 'ya'yansa da suke wajen, ga abin da ya ce wa jikokinsa. Alam aqul lakum, ni ban sha gaya muku ba, inni a'lamu min Allahi, ni na sani daga Allah, ma la ta'lamun, abin da ba ku sani ba. Ai tun ba yau ba kuna ce mun yaya ina daga hankali na kan Yusuf. Eh, ina gaya muku huwa hayyun yurzaq, Yusuf yana raye. Kuna ce mun ƙarya ne. Ai na san abin da yasa nake gaya muku haka. Daga wajen Allah na san abin da ba ku sani ba. To tunda Allah yana masa wahayi, zai iya hira da mala'ika Jibril, zai iya hira da wannan. Yusuf ya rasu ne? Sai ya ce bai rasu ba, amma ina yake ba za ga mishi. Kenan abin da suka ɗauka tsufa ne, suka ɗauka kaza ne, ashe shi yana kan gaskiya. Inni a'lamu min Allahi ma la ta'lamun, na sani daga Allah abin da ku ba ku sani ba. Ma'ana ba da yawuna ba ne nake gaya muku cewa Yusuf Yusuf, a'a, Na sani daga wajen Allah abin da ba ku sani ba. Ai baban akwai dalilai da yawa da zai nuna masa Yusuf yana raye. Dalilan fa da yawa. Dalili na farko, yanda aka zo ma da kyarkeci ya cinye Yusuf, magana ba ta da inganci. In an aje shi akan teburi, maganar ya watse, ba za a yi aiki da ita ba, ba za a yi aiki da ita ba. Don dalili da aka zo, an zo da rigansa da jini, amma rigar bai huje ba. A ce kyarkeci ya cinye mutum, a ce bai huda rigan ba, sai da ya zaro zub, ya cire botul, ya cire masa kafin ya cinye shi. Na ɗaya kenan. Sannan ko na biyu, tayu da suka zo a dabbobinsu ba a ga ɗaya ba, ko ba ga wani? Tunda ba a ga ɗaya ba, an gane sun me sun yanka ne, suka kwaba jinin da shi. Mai yiwa ma ba su ci tuwon dare ba, don mai yiwa da suka yanka din sai suka ɗan gasa naman suka ci. Kaga akwai ƙara'in. Sannan ko akwai wasu batutuwa na daban. Tun farkon surar ya ka kisar Annabi Yusuf ya ce wa babansa ya yi mafarki, ya ga taurari 11 da rana da wata suna masa me? Iz qala Yusuf li abihi ya abati inni me ra'aitu. Kun ji ra'aitu na ɗaya, ahada ashara kawkaba wa shamsa wal qamara, sai ya sake cewa me? Ra'aitu hum li sajid. Me yasa maimaita ra'aitu ra'aitu sau biyu? Wasu ka ce don maganar yayi tsayi, wasu suka ce don a nuna maka yana maganar yana yarinta. Ka san ƙaramin yaro in zai wa babansa magana zai yana maimaita wasu kalmomi, sai ce baba ba, baba ba, da ka je kasuwan ba, sai ya riga maimaita. To shi yasa ya sa ra'aitu ra'aitu din biyu. Inni ra'aitu ahada ashara kawkaba wa shamsa wal qamara ra'aitu hum li sajidin. Sai baban ya ce wannan taurari 11 da ka gani yana nuna nan gaba za ka girma ka riƙe wata babban mukami. Yan uwan naka 11 nan za su zo su yi maka gaisuwan ban girma, suna baka haƙuri akan wani laifin da suka yi. Wannan mafarki ya nuna Yusuf yana nan kuma zai zama wani abu, kuma za a gamu nan gaba. Kun fahimci wannan da farko? Shine inni ra'aitu, shine kenan a nan inni a'lamu minallahi ma la ta'lamu. Kuma ya san yaro nan zai zama annabi, ya zama babban malamin duniya mai fassara mafarki. Wa kadhalika yajtabika rabbuka wa yu'allimuka min tawil al ahadith wa yutimma ni'matahu alayka, na annabta, kama atammaha ala abai. Shi yasa duka dattijon nan wayannan qara'in, wayannan dalilan, wayannan binciken ya nuna masa lalle Yusuf yana raye. Shi yasa ya ce da su alam aqul lakum, shin ban gaya muku ba, inni a'lamu minallahi ma la ta'lamun, na sani daga Allah abin da ba ku sani ba, sai ku ce mun tsufa ne, ku ce zautuwa ne. Kuma wannan ya nuna akwai abin da dattijon ku zai riƙa faɗa sai ku ɗauka shirme ne, amma gaskiya ne. Sai ce yara na ku daina kaza, ina gudun kar ku sha wahala a gaba. Kar to in baka kiyaye ba sai ya zama haka. Ku riƙe kaza za ku samu nasara a rayuwarku, sai ka riƙe kuma ka samu nasara. Shi yasa ba a bin ta manya. Duk da wannan Annabi Yaqub annabi ne, amma akwai abin da dattaban nan za su hango kai ba za ka hango. Za su hango ba za ka hango ba. Sai da dattijon kana ce maka riƙe sana'an nan, riƙe sana'an nan, ina gudun kar ka wahala, sai ka ƙirƙewa sai ya mutu sai ka wahala. Shi yasa ba a wasa da maganan dattabai jama'a. To shi yasa yanzu jama'a abu ya fito fili. Annabi Yaqub yanzu yana farin ciki, an zo an jefa kyalle, idonsa ya buɗu, ƙarfinsa ya dawo, baƙin farin cikinsa ya dawo. Gashi na an zo da tufafai na alfarma, ko ba ka ba, da taɓa kalashe nan ɗan lokaci kaɗan, da dabbobin da za su ɗauke sa zuwa birni. Yanzu daga ƙauye sai Abujan lokacin jama'a. Kuma Abujan ba wai a wasu unguwannin gefe-gefen nan za a zauna ba, Maitama za a je.
Kai, ba ma Maitama ba, Villa za a je jama'a, Villa dare. Ban gane ku. To bari mu ji me yan uwansa za su faɗa. Qalu ya abana istaghfir lana dhunubana wa in kunna la khati'ina. Ko qalu, suka ce, ya abana, ya babanmu, istaghfir lana dhunubana, ka nema mana gafarar zunubinmu a wajen Allah, ka roƙi Allah ya yafe mana, ka roƙi Allah, alfarma muke, ka nemi Allah ya yafe mana dhunubana, zunubanmu, inna kunna khati'in, lalle mu mun aikata ganganci. Ba su ce mukhdi'ina ba, mun riga mun yi bayani a baya, ganganci. Kaga a nan sun yi wa kansu karatun ta natsu, don ko a addinin wasu Bukhari, hadisi Abu Huraira, manzo Allah ce man kana lahu mazlimatun li akhihi, duk wanda ya zalunci dan uwansa, a wurinsa akwai haƙƙin wani da ya zalunta, min irdihi, ya zub da mutuncinsa ne, ko kuma ya kwaci wani abunsa ne, ya nemi yafiya tun a yau, tun kafin a je kiyama, ba dinari, ba dirhami, ba azurfa. Shi yasa dan Allah ka roƙi Allah ya yafe mana. Kar ku manta can sun roƙi Yusuf gafara, Yusuf ya yafe musu. Nan kuma suna neman gafaran babansu, don yanzu an cutar da Yusuf, an cutar da baban, sai da wa fi cutuwa? Baban. Baban da don shi Yusuf kafin baban ya shiga daula, shi yanzu ya shiga daula, ya daɗe a ciki, ya shiga daula. Ai shi da suka rabu da baban, ya je ya zauna a gidan Azizu Misra, kuma an ce akrimi maswahu asa an yanfa'ana, a karrama riƙo shi, an kula shi, bai wahala ba fa sai da ya shiga kurkuku. To lokacin da yake daɗi a gidan Azizu Misra, baban yana wahala, yana sharman hawaye. Shi Yusuf ma sun rabu da baban, wayansa bai yawa ba, don ba mu ji shi ma ya ta kuka ya makance ba. An gane ku? Kaga ai bai da wayo sosai, to baban zai fi damuwa. Sun rabu da baban, bai da wayo sosai. Sannan kuma ƙarshen ta ya zo na abu da sannan shi baban kullum ƙarfinsa yana raguwa ne, shi Yusuf kuma tana tasowa yake, kullum ƙarfinsa yana mai yana ƙaruwa. Dattijon nan shine abin babba a basa haƙuri. Ɗanka yana ƙarami, sai kusan bayan shekara 30 za ku zo ku haɗu kenan ya doshi 40 ko 50. Kaga akwai cin rai a ciki, akwai cin rai a ciki. Kamar mutum ne ya ɓata, shi kenan, kamar mutum ne ya yi amarya, Allah ya kiyaye, sai ta ɓata a satin, sai bayan shekara 30 aka ganta. To sai aure ta yi aure shekaran ta 20, sai ta ɓata a satin, sai da ta cika shekara 50 aka gano ta. Aiki sabo. Kaga wani an dama wa mai shi rayuwar shi jama'a, ko ba gaba ko kuɗinka ya ɓata, ka rasa ina ka sa kuɗi mai yawa, sai da aka zo aka abu na ma'ana ba irin na yanzu ba, an zo an ce an daina aiki da shi, irin pound ɗin nan, sai ka zo ka gan shi, to ka ba shi da wani amfani. An gane ku? To shi yasa wannan akwai zafi. Shi yasa suka ce ya abana, ya babanmu, istaghfir lana dhunubana, ka gafarta mana zunubanmu, inna kunna khati'in, ka nema mana gafara, mu mun tabka kuskure. Qala, sai ce ba yanzu ba, saufa, nan gaba, astaghfiru lakum rabbi, zan nema muku gafaran Ubangiji na. Dan me take bai nema musu gafaran, sai ya ce nan gaba. To a nan malamai su yi maganganu da yawa. Wasu ka ce ai shi ya fi Yusuf cutuwa da abu. Shi Yusuf ya yafe musu take, amma shi abun ya ci masa rai, yanzu da zafi zafi ba zai iya yafewa ba. Ko kuma yana nufin ba yanzu ba, bari mu jira lokaci mai falala in nema muku gafara. Akwai lokaci mai falala da aka fi karɓan addu'a. Shi yasa Ata al-Khurasani yake cewa talabul hawa'ij ila shabab ashal minha inda shuyukh.
In za ka nemi buƙata a wajen saurayi, ya fi sauƙi da ka nema a wajen dattawa, domin shi saurayi kana nema yanzu za a baka, shi dattijo ko zai ce tukuna. Shi yasa za ka in kuna da wani yayanku matashi, in kana son abu sai ka ga nan da nan ya baka. Babanka ko sai ya ce na ji, kwana 2 3 in ka zo sai ya ce ai na ce maka na ji ko. Kaga shi a nan ya ce saufa astaghfiru lakum rabbi, nan gaba zan nema muku gafara. Shi na dattijo baya yin gaggawa, an gane ko? Amma kuma ba za a yi nadama ba, sai dai wani lokaci abun zai yi leti da yawa. Yanzu in kana kaga wata kana son ta da aure, in ka je in kana so a je a yi gaisuwa emergency, ka je ka ga yawa yayanku ba wa babanku ba. Don babanku zai ce to shi fa tukuna ma zai bincike tukuna. Kaga shi na amfani abin shi kuma ba. Bayan ya yi sai ya ce to yanzu abin da za a yi, abokina wane ya je gona mangada, to sai ya dawo. Kai kuma kana tunanin kana ƙwace maka, an matsa sai ka turo. Amma yayanka kana gaya masa sai ce ba komai, ha yanzu ma ba don dare yayi ba za mu je ai, amma da safe za mu wuce. Shi yasa shi Yusuf kawai ya ce la tasriba alaikum al-yawma yaghfiru Allahu lakum. Amma dattijo ya ce a'a, saufa, nan gaba dai astaghfiru lakum rabbi, zan roƙi Ubangiji na ya gafarta muku. To za mu ji wani irin lokaci ne ya so ya yi jinkiri zuwa lokacin, wanda a nan zai haska mana lokutan da addu'a ya fi karɓuwa, don mu yi amfani da shi wajen addu'a. Sai mu tsaya a nan, Allah ya muku albarka. Abu da muka faɗa na daidai, Allah sa mu yi tarayya a lada. Kuskure ko tuntube, an sha Allah ya fi mana.
شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصمه، ومن